Hukuncin namiji ya sha nonon matarsa a yayin saduwa. Ku tsaya ku saurari wannan bidiyon inda malam yake bayyana hukuncin shan nonon mace a yayin saduwa, wato muharrama, kamar yadda za mu sa muku a cikin wannan tasha mai albarka, ku saurara. Babu shakka wasu da yawa suna da wa'annan tambayoyin a cikin zuciyarsu, sakamakon tambayar tana da nauyi, ba kowa ne zai iya ba. Shi yasa muka ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyo, cikakken bidiyo na wannan malami a cikin wannan tasha ta mai albarka, domin ku saurari hukuncin shan nonon muharrama yayin saduwa. A ga cikakken bidiyon kamar yadda muke bayyana muku, za mu sa muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai idan ya kasance wannan shine farkon shigowarka a cikin wannan channel ta mai albarka, da kada ka manta ka daure ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, kana ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya ci gaba da samun labaran namu a kodayaushe a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya. Ga cikakken bidiyon da muke ɗauke da shi, ka saurara.
Na'am, menene hukuncin namiji ma'aurata sai mijin sai ya sha nononta kuma ya haɗe?
An ji tambaye shi menene hukuncin ma'aurata namiji ya sha nonon iyalin shi ko ya haɗiye. Karatu zai isko mu, shine matsalan shayarwar babba ko na yi magana ta nan, wato rada'ul kabir, jamhur sun tafi akan cewa bai inganta ba, dan za mu zo babi nan gaba a cewa duk shayarwar da ta wuce shekara 2, ma'ana duk ɗan da ya wuce shekara 2 sai aka ba shi nono, to wannan shayarwar ba za ta haramta ba. Ko da yake wancan hadisin na Sahla ya yi nuni zuwa ga cewa yana haramtarwa, to amma abinda malamai suka ce ita wannan nazilatu ainin ne. Akwai abinda malamai suke cewa nazilatu ainin, wani hukunci da annabi zai keɓanci wani mutum da shi baya ta'addi zuwa ga wani shi. To sai suka ce tunda an samu hadisi ya inganta, annabi ya yi umarni da wannan matar ta shayar da wani babban mutum dan ya zau muharramin ta ci gaba da keɓanta da shi. Sai suka ce to wannan nazilatu ainin ne, ba zai zama abin da za a yi fatuwa da shi akan kowa ba, saboda ya saba da dukkan asaloli. An fahimta? To amma akwai ƙaulin cewa sai da Aisha mazhabar ta ma kenan, ko mun girman mutum in dai ya sha nonon mace to ya zama ɗanta, ta haramta a wurin shi. To amma gaskiya kamar yadda na faɗa, jumhur ba sa tare da wannan fatawar, kuma suna ɗaukan wancan hadisi a matsayin nazilatu ainin. So malikiya ba sa tare da ita. Akwai wani abu da zai yi ma wasu iskali. Mu a ɗariƙa, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin littafin shi na Rihila Konakiriya, wadda aka fi sani da Konakiriya, sunan littafin Nafahatul Malikil Ghani, ya faɗi cewa sawa'un marra a fi waqti kibar indi kamar rada a fi waqti sigar, mazhabu Aisha ta ummul mu'minin wa mazhabi bil idni khas bil amin. Ko yace da wanda aka shayar da girman shi da wanda aka shayar da karanta duk ɗaya ne in dai ya sha wannan nonon. Sai ce wannan shine mazhabar uwar mu, uwar mu'minai, sai da Aisha. Gaskiya ne, shine mazhabarta. To wasu sai suka ɗauka kamar Shehu radiyallahu shi ma yana fatawa da wannan ƙaulin. To amma a cikin littafin shi Itahafu Sabiqi war Rawi, wanda Imamu Tijjani Sisi ya haɗa fatawoyin shehu ne, da ya zo kan wannan matsalar sai cewa ya yi abin da ya ce ina tare da jamhur na cewa a irda'ul kabir la yuharrim, shayar da babba baya haramtarwa. Sai ce ko da wani ya karanta ƙauli na da na faɗa a cikin littafin Kunakiriya, sai ce kawai na yi istidlali ne, ba fatawa ba ce.
To masu sauraro, wannan shine hukuncin da malam ya bayyana kenan na shan nonon matarka yayin saduwa, wato muharramarka. Babu shakka idan ya kasance ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, to za ka saurari irin hukunce-hukuncen da malam yake kawowa a cikin Ƙur'anai da hadisai na shan nonon matarka, wato muharramarka, da kuma irin hukuncin da ya dace da kai. Mai sauraro, ka ci gaba da biya wannan tasha ta mai albarka domin samun labarai da ɗumi su a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Kasance da wannan tasha ta mai albarka domin samun labarai da ɗumi su a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Babu shakka wannan lamari kamar yadda kuke gani, da yawan mutane suna fama da irin waɗannan tambayoyi, waɗanda kuma ba kowa bane zai iya zuwa gaban malami ya yi wannan tambaya. Shi yasa muga ya dace mu kawo muku irin waɗannan bidiyoyi Wanda za ku ƙaru, sannan kuma wanda za a amsa muku dukkanin tambayoyinku. A duk wanda ya kalli wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, to muna so ya bayyana mana ra'ayinsa a comment section. Shin wannan bidiyo da muka kawo ya muku daɗi ko kuma a'a? Idan kuna so a ci gaba da kawo muku irin waɗannan bidiyoyi a cikin wannan tasha mai albarka, to ku rubuta mana muna son a ci gaba da kawo mana bidiyoyin nan a comment section. Kana kada ku manta da danna mana alamar liking akan wannan bidiyon, domin ta haka ne zai iya ba mu damar kawo muku sababbin wasu bidiyoyin a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya. Kasance da wannan tasha mai albarka ta hanyar dangwala mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da ɗumi su. Mun gode.